Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
Okay. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka, masu kallon wannan gidan TV mai albarka a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci domin ci gaba da wannan darasi namu na a'malul qulub. To idan ba a manta ba, a wancan darasi da ya gabata muna bayani ne kan falala da kuma alfanu da darajoji da wanda ya siffantu da sifa ta gaskiya yake samu duniya da lahira. To kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mai gaskiya yana samun dace da gafarar Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma yana samun lada mai girma. Wannan lada mai girma shine aljanna. Aya ta tabbata a cikin Suratul Ahzab, Allah yake karanto mana wasu irin siffofi maɗaukaka masu daraja da bayan shi na ƙwarai suka siffantu da su, inda ya fara cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati, har ya zo kan was sadiqina was sadiqati, masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Ka duba ka gani, Allah ya ambaci maza da mata. Duk da yake galibi gurare a cikin Alkur'ani sai ka ga da lamirin namiji ake magana, saboda mata ɗin su ma suna shiga ciki. Duk umaran da ake bayarwa maza su ma yana ɗaukan su, sai dai an keɓance su. To amma a nan saboda daraja matan su ji cewa su ma da su ake, aka ce da masu gaskiya maza da mata, da sauran siffofi da aka ambata a baya da kuma waɗanda suka zo a gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su ga baki ɗaya, yake cewa Allah ya yi musu tanadin a'addallahu lahum maghfiratan, Allah ya musu tanadin gafara wa ajran azima, sannan kuma ya yi musu tanadin wani irin lada mai girma. Wannan ladan shine aljanna. Yan uwa, wannan yana nuna mana al'amarin gaskiya da kuma irin kima da daraja da take da shi, wadda lallai idan mutum yana so ya samu gafara na zunuban shi da kuma dacewa da shiga aljanna, to ya yi ƙoƙari ya siffantu da gaskiya da sauran siffofi da wannan aya ta zo mana da su, na cewa musulmi na gaskiya maza da mata, da muminai, da masu kame kansu maza da mata gurin ibada, da masu yawan azumi, da masu yawan haƙuri, da masu yawan sadaka, zakka da sauran sadakoki na yau da kullum, maza da mata, dukkansu Allah ya ce ya musu tanajin gafara da kuma lada mai girma. Daga cikin fa'idoji da alfanu da mai gaskiya namiji ko mai gaskiya mace suke samu, to akwai cewa suna samun kansu cikin shiriya da kuma koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da riƙo da shiryarwa da manzo yayi. Hadisi ya tabbata, manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗi kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mushi yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: alaikum bisidq, fa inna sidqa yahdi ila albir, wa inna albirra yahdi ila aljanna, wa la yazalu ar-rajul yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Allah madaukakin sarki yake cewa na hore ku kuma ina umartar ku da cewa ku dinga yin gaskiya, ku yi gaskiya, gaskiya ta kowane ɓangare, gaskiyar zuci da gaskiyar harshe da kuma gaskiyar gaɓoɓi. Mu riƙe gaskiya, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Domin gaskiya na shiryarwa zuwa ga wato aikin alkhairi ne. Duk wani aikin alkhairi gaskiya tana ishara, tana jagora zuwa gare shi ne. Su kuma ayyukan alkhairi suna jagora zuwa ga aljanna, sakamakon mai aikin alkhairi mai gaskiya kenan. Shi kuma yadda al'amarin yake, mutum ba zai gushe yana gaskiya ba kuma yana neman gaskiya a duk al'amuran shi don ya tabbatar da gaskiya, har lokacin da Allah zai rubuta shi a matsayin siddiƙi mai yawan gaskiya. Dama a wancan darasin muka ce in dai ka ji an ce siddiƙi, to wanda ya kai ƙololuwa kenan gurin wato sifar gaskiya, ma'ana ta zauna da ƙafafunta a cikin zuciyar shi kuma cikin ayyukan shi.
Sannan akasin haka sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al kadhib hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Manzo yake cewa to kuma ka shedinku da ƙarya, kada ku dinga yin ƙarya, kowane irin ƙarya ne, ku tabbatar gaskiya za ku riƙe tun daga zuci har gaɓoɓi har wato bakinku. Domin gaskiya da al'amari, domin ƙarya yadda al'amarin yake, wato tana shiryarwa zuwa ga fajirci ne, zuwa ga barna, zuwa ga keta hurumi da kuma wato umarnin Allah. Shi ko fajirci yana jagora ne zuwa ga wuta. Kuma mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya, yana neman ƙarya, duk wata hanya ta ƙarya yana ciki, har za a kai lokacin da za a rubuta sunan shi cikin masu yawan ƙarya. Wannan ba ƙaramar hasara ba ce a ce a gurin Allah an rubuta kai maƙaryaci ne, mala'iku sun shaida. Kaga wannan ba ƙaramar hasara ba ce, Allah ya tsare mu. Saboda haka gaskiya wato jari ce. Hausa ma na cewa gaskiya dokin ƙarfe ko maƙaryaci ba zai hau ba. To lalle yana da kyau mu tabbatar mun riƙe gaskiyan nan tsakaninmu da Allah, a cikin imanin da muka yi mu tabbatar da gaskiya, cikin biyayya ga Allah mu tabbatar da gaskiya, sai mu tsira duniya da lahira. So kuma da wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mai daraja muka zo ƙarshen wato abin da ya shafi wannan aiki na zuci mai daraja mai kima na gaskiya. Kuma ba tare da wato mun tsaya ba mun yi wata wata, za mu ci gaba da bayani akan wani aiki na zuci shi ma ɗin mai kima mai girma mai daraja, wanda yake shine wato arrida, ma'ana yarda kenan a Hausance. To kuma yarda ɗin nan wato wani aiki ne na zuci kuma sifa ce muhimmiya a rayuwar ɗan adam. Domin duk wani aiki da mutum yake yi a wannan rayuwa yana yi ne don neman yarda Allah. In mutum bai samu yarda Allah ba to kaman ya yi hasara ne, bai samu cimma manufa ba. Duk wata ibada da ake yi ana ƙoƙari ne domin a samu yarda Allah. Domin masu wanda suka sami yarda Allah su ne suka tsira suka rabauta duniya da lahira. Saboda haka wannan neman yarda Allah ɗin nan abu ne da ya kamata mutum musulmi ya mai da hankali da shi, ya kula sosai saboda irin muhimmancin da yake da shi, kuma ya dinga roƙon Allah ya bashi dace da muwafaƙa gurin samun tabbatuwar wato yarda Allah ɗin, ya yi ƙoƙari ya nemi yarda Allah kuma Allah yarda da shi. Kuma da zara an ce yarda dai a Hausance abin da muke iya fassarawa da shi sai mu ce to in aka ce rashin yarda kaga fushi kenan, to shi ne kishiyan yarda. Kaga duk wanda bai samu yarda ba zai samu fushi kenan, wanda Allah bai yarda da shi ba zai fushi da shi, Allah ya kiyaye mu. To shi yasa ya zama dole mu yi ƙoƙari mu yi ta ibada dan Allah kuma dan neman yarda shi. Kuma wannan yarda ɗin nan, arrida ɗin nan, yana daga cikin ayyuka na zuci. Misali ka nemi yarda Allah kuma ka yarda da irin abubuwan da Allah yake hukuntawa ke kaddarawa, ka karɓe su hannu biyu kuma ka yi tawakkali, ka miƙa wuya kuma ka yi haƙuri. Wannan shine cikan ƙololuwar daraja da ake so bawan Allah ya siffantu da shi, domin Allah ya yabi waɗanda suka tabbatar da wannan sifa a cikin zukatansu da ayyukansu na yau da kullum. Malamai suke mana bayani wai shin menene ake nufi ne da yaddan nan, don a ƙara fito mana da abun fili. Ƙila mu ce wancan ɗan takaitaccen bayanin ba mu fahimce shi ba. To shine fa wannan malamin namu da muke komawa gare shi gurin bayani kan me ake nufi da kalmomi, ma'ana Aljurjani a cikin littafin shi na Ta'arifat yake cewa ar-ridha huwa tibun nafs bima yusibuhu wa yafutuhu ma adami taghayyur. Idan aka ce yarda ana nufin mutum ya samu kyautatuwar zuciyar shi, yayi haƙuri bisa abin da ya same shi ko kuma wani abu da ya rasa. Mutum ya yi haƙuri kuma ya kasance bai canza ba akan wannan haƙuri da yadda da ya yi. Wannan shine ake nufi da yarda, in ji wannan malamin. Wani malamin kuma ya zo yake ce mana huwartifa'ul jaza fi ayi hukmin kana, shine mutum ya samu ɗaukewar gajiyawa ko damuwa ko tunani ko shiga wani hali na kunci da ha'ula'i akan wani abu da Allah ya riga ya hukunta kuma ya riga ya kasance. To mutum ya yi haƙuri da wannan hukunci na Allah shine ake nufi da yadda.
Sannan wani malami da ake ce mishi Alharithul Muhasibi, shi ma wani babban malami ne, yana da littafi da ake ce mishi Adabun Nufus, wato ladubban zuciya. A ciki yake cewa me ake nufi da yarda? Yake cewa yadda huwa sukunul qalbi tahta majaril ahkam. Yadda ɗin nan ana nufin wato nutsuwar zuci ga abubuwan da Allah ya hukunta. Duk wani abu da Allah ya hukunta, mutum ya kasance ya samu nutsuwar zuci, bai kasance ya yi fushi da wannan abun ba, ko ya shiga damuwa, ko ya nuna cewa shi ya za a yi haka. To malamai suke cewa miƙa wuya ga al'amuran Allah shine ake nufi da yadda kenan, wanda shi kuma aiki ne daga cikin ayyuka na zuciya. To malamai kuma suka zo suna mana bayani, shin wannan arrida din, wannan yadda da muke magana a kai, zuwa kaso nawa ta kaso? Ba kashi ɗaya ba ne. To babban malami Shekul Islam Ibnu Taimiyya a cikin littafin shi wato Majmu'ul Fatawa yake ce mana yarda dai ya kaso kashi biyu a kaso mafi girma. Na farko akwai mutum ya yadda da umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Allah ya ce ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi azumi da sauran umarni, mutum ya ji ya yadda da wannan umarnin kuma ya aikata. Sannan Allah ya ce ka nisanci kaza da kaza, ka ji cewa ka gamsu ka nisanci duk abubuwan da Allah ya hana. Yake cewa wannan nau'i na yadda ya ƙunshi duk wasu abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta su, mutum ya yi ƙoƙari ya nuna cewa ya yarda da su ba tare da kuma ya tsallake su ba, ya je ya aikata abin da yake haramun ne ko Allah ya hana. Idan mutum ya tabbatar da haka, sai a ce ya samu wato wannan kaso na yadda kenan, kaso na farko. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Ai Allah da manzon shi ya kamata, Allah da manzon shi ya fi cancanta ya kasance wato mutane sun nemi yardarsu a koda yaushe cikin ayyuka da suke aikatawa a yau da kullum. Idan za ka yi aikinka, to ka yi ƙoƙari ka nemi yarda Allah. A iya yardar da Allah ne ake nema gurin shi. To shi yasa lamirin aka ce aka kawo lamiri na mutum ɗaya, duda yana komawa zuwa ga wato manzo da kuma Allah Maɗaukakin sarki. Ba don komi ba saboda umarnin da Allah Maɗaukakin sarki yake yi da umarnin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ai duk kusan abu guda ɗaya ne. To shi yasa aka mai da lamirin ya zama guda ɗaya, an yurduhu in kanu mu'minin. Ma'ana Allah da manzon shi ya kamata su yardar da su ko su nema yardar su in sun kasance mu'minai. Kaga kenan ka zama cikakken mumini ma sai ya kasance ka siffantu da wannan sifa ɗin ta yarda, sawa'un cikin abin da Allah ya hukunta ko kuma abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gabatar na hukuncin Allah, ka ji ka karɓa, ko kuma wato ka yarda da cewa Allah Maɗaukakin sarki kake nema ya yarda da kai cikin ayyukan da kake aikatawa. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu min fadli wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Ma'ana da za a ce misali waɗannan munafukai da aka zo ana kaso na abubuwa da aka samu na dukiyar ganima sun yadda da kasan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba su kaza, da sun yadda da wannan kaso da Allah ya yi da ya zama alkhairi gare su. Sannan da sun dogara ga Allah shi kaɗai suka ce hasbunallah, Allah ya wadatar da mu kuma zai ba mu daga faralashi, lalle mu muna kwaɗayin abin da ke gurin Allah, da ya fi zama musu alkhairi. To amma waɗannan munafukai sai ya kasance ba su yarda ba, sun yi fushi da kaso da Allah Maɗaukakin sarki ya da kuma kaso da manzo sallallahu alaihi wasallam ya. Wannan yake nuna mana cewa rashin yadda da hukuncin Allah da abin da Allah ya tsara sifa ne daga cikin sifofi na munafukai. Sannan Allah yana zargin munafukan dai har ila yau a cikin Suratu Tauba yake cewa wa minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in utu minha radu wa in lam yutu minha idahum yaskhatun. Daga cikin munafukai akwai masu aibanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan sun keɓe su ta yin magana, suna gulma, suna wasu manganu masu muni, wanda yake asali allamzu ɗin nan wato alama ne da ido da mutum zai yi kaman yana ishara zuwa ga cewa kaga wani kuwa, ta yadda shi wancan bai gani ba, amma abokin da yake magana da shi shi ya sani. To duk aibantawa ne. Munafukai daga cikin siffofinsu kenan. Fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam suke aibantawa, suke nuna ma bai yi adalci ba gurin kaso da yake yi. In aka yi ba su kaso ya su fushi su ce ai ba a musu adalci ba.
Kaga kenan ba su da yadda da hukuncin da wato Allah ya yi da kuma hukuncin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka aiwatar kenan. Wanda yake mumini kuma ba a so ya zama irinsu. Kamata ya yi ƙoƙari ya barranta daga irin wannan sifa, ya kasance ya yadda da hukuncin Allah da hukuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kuma wato akwai yadda wanda yake shine nau'i na biyu, tunda mun yi bayani nau'i na farko mutum ya bi abin da Allah ya ce ya yi kuma ya yadda abin da Allah ya ce ya bari, ya bar wannan abin, sannan kuma ya yadda da hukuncin da Allah ya yi. To nau'i na biyu na yadda, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi, yake cewa akwai wato ar-ridha bil masa'ib kal faqri wal marad. Akwai yadda da wato kaddara da kuma hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya saukar maka da musiba, ko ya saukar da musiba a ƙasa, ko ya jarabe ka da rashin lafiya ko talauci, to a nan ma ɗin ka yarda da wannan abun da Allah ya yi. To sai dai wannan nau'i na yarda na biyu malamai sun yi saɓani. Wasu suke cewa shin yadda wajibi ne akan irin wato hukunci da Allah Maɗaukakin sarki yake saukarwa akan mutum na wani abu da ƙila bai so, ko na rashin lafiya ko na asara ko wata musiba ko talauci, mutum ya yadda da haka har cikin zuciyan shi, wannan wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wasu suke cewa ai wajibi ne, dole ne mutum ya haka, saboda menene? Wato in mutum bai yi hakan ba, bai yadda ba, to zai fushi da abin da Allah ya shi, kuma yin fushin haramun ne, saboda haka abin da zai kai ga haramun shi ma haramun ne. Suka kawo su dalilai wanda malamai suke cewa dalilan ba su da ƙarfi. To amma magana mafi rinjaye ita ce magana da shi Malam Ibnu Taimiyya da sauran malamai haka irin su Ibnu Qayyim da sauransu suka tafi akan cewa wato shi irin wannan yarda aka ce mustahabi ne, amma dai abin da ya zama dole shine mutum ya yi haƙuri da musiba da ta sauka gare shi na daga talauci ko rashin lafiya ko wani abu. Amma gurin yadda ɗin zuciyar shi ta ji ta miƙa wuya, to wannan ba kowa ke iya yin haka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba a ɗora mutum abin da ba zai iya ba, ba kowa zai iya jin cewa ya yi farin ciki da abin da ya same shi ba, sai bayan Allah na ƙwarai waɗanda Allah ya zaɓa. Su ne Allah zai jarabe su da rashin lafiya da musiba kuma su ji suna farin ciki. In ka samu haka shine aka fi so. To amma in baka samu ba, aka ce babu komi, mustahabi ne ka ji cewa ka yadda ɗin da wannan bala'i da ya same ka. Amma dai abin da ya zama dole shine ka yi haƙuri kuma ka yi imani cewa Allah ya ƙaddara wannan abin ya faru. Wannan shine bayanin da malamai suka yi. Sai suke ba da misali, ake cewa kamar wato mara lafiya ne da yake cikin rashin lafiya, sai ya zo misali ga magani zai sha, maganin nan kila yana da ɗaci ko akwai hamami ko bauri, misali magunguna na asibiti masu ɗaci da irin su magungunanmu na gargajiya masu bauri haka da ɗaci. Gashi dai kana fama da shawara ko basir ko wani atini da sauransu. Allah ya kaddaro maka wannan rashin lafiyan misali, saboda haka hanya kuma da zaka samu sauƙi shine shan magani. So kai kana so ka sha wannan maganin saboda ka warke, amma ba tare da kai kana son maganin ba saboda ɗacin shi. Suke cewa shine kwatankwacin irin haka, mutum zaka ga galibi bai son wannan maganin da zai sha saboda yadda yake, amma kuma ya yadda cewa Allah ya saukar mishi da wannan jarabawan da yake ta wannan hanyar ne zai samu waraka. Suke ba da misali. Sannan ake ba da misali da cewa Allah ya aiko hatsari, misali motar ka kila ta ƙone, ka yadda cewa Allah ne ya kaddara wannan konewar da mota ta yi, wannan wajibi ne. Kada ka ɗauka cewa wani ne ya zo ya yi sanadiyar abun nan ɗin. Gashi kai kana tafiya mota ta ƙone, sai ka dinga tunanin ai wani ne ya zo ya ma sanadiyya kuma yana can wani ko wani abu haka, ko kila ma wani abu ne ya zo ya ƙona, sai ka ce sababi ne, amma kuma Allah ya kaddara abun zai faru. To sai suke cewa ka yadda da wannan dole ne ka yi haƙuri. To amma kuma ka ji cewa baka ji wani zafi ba na wannan motar taka da ta ƙone, suke cewa mustahabi ne, saboda ba kowa ba ne zai iya miƙa wuya kuma ya farin ciki sai bayan Allah na ƙwarai. To amma yarda da fasikanci da kafirci da saɓan Allah, wannan ƙata'an haramun ne, baya halatta ga mutum musulmi ya yi farin ciki kuma ya yarda da saɓan Allah. Wannan haramun ne, ya kamata mutum ya nisance shi. Muna fatan Allah ya samu dace. Kuma irin wannan bayani na cewa wato rashin mutum ya yi haƙuri wajibi ne, sannan kuma ya ji a zuciyar shi in ya iya dannewa, haka aka fi so, sifa ce ta bayan Allah na ƙwarai. In kuma ya ɗan ji wani abu a zuciyar shi ta ɓangaren yadda ɗin ba haƙuri ba, ake cewa wannan babu komai.
Wato mai sharhin Kitabu Tauhid, Malam Uthaymin, a cikin Alƙaulul Mufid shi ma ɗin ya kawo irin wannan bayani, wanda dama mun ce mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa haƙurin shi ya zama dole, amma kuma miƙa wuya da yadda ɗin nan shi wannan ba kowa ke samun irin haka ba sai bayan Allah na ƙwarai. Saboda haka mutum zai iya jin wani abu haka a zuciyar shi. To amma kada ya kasance wannan abin da kake ji ka fito fili kana cewa ai ni an yi min kaza da kaza, ni ban ji daɗi ba, ni Allah bai so na ne kaza da kaza. To wannan kuma laifi ne, kuma babban kuskure ne, kuma yana kai mutum ga fushin Allah. To har ila yau akwai abin da ya shafi wato ayoyi daga cikin Alkur'ani da suke yi mana bayani daki-daki akan abin da ya shafi yarda ɗin nan da kuma irin daraja da waɗanda suka siffantu da wannan sifa ta yarda da hukuncin Allah suke samu gurin Allah Maɗaukakin Sarki, sawa'un a nan duniya da kuma lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi waɗanda suka yarda da shi da kuma hukunce-hukunce da yake aiwatarwa a ayoyi daban-daban. Na gaba-gaba cikin irin waɗannan mutane su ne sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, har zuwa ƙarshen ayar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci wato sahabbai waɗanda suka riga shiga musulunci tun farko, tun daga wato mutanen Makka kenan waɗanda suka yi hijira farko farko suka karɓa musulunci da ire-irensu, da kuma mutanen Madina su ma, da waɗanda suka biyo su da kyautatawa, Allah yake cewa ya yarda da su. Kaga wanda Allah ya yarda da shi, kasancewa shi ma ɗin ya yarda da Allah ne, sai Allah ya yarda da shi. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Kaga Allah ya yabe su kenan, kuma ya tanadar musu aljanna. Sannan yarda ɗin nan da Allah Maɗaukakin Sarki da hukunce-hukuncen shi sifa ne daga cikin sifofin ma'abota imani. Allah yake ba mu labarin wani daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi da ake ce mishi Suhaibu Rumi, wanda mutum ne mai kasuwanci a garin Makka. Aka yi hijira, ya zo zai fita, aka ce ai dole sai ya bar waɗannan abubuwa da ya mallaka na kasuwancin shi saboda a Makka ya samu. Yake cewa to in dai na bari za a bar ni tafi Madina in yi hijira? Aka ce eh, an yadda. Kawai ya bar waɗannan abubuwan ya tafi Madina. Aya ta sauka, Allah yake cewa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake siyar da ranshi, yake ba da ranshi fansa domin neman yarda Allah. Ire-iren wannan bawan Allah da kuma sauran waɗanda suka biyo irin aiki nashi, aiki na ƙwarai. Kaga sifa ce wannan ta masu imani, ba kowa ke haka ba sai mai imani. Sannan wato neman yarda Allah shine ƙololuwan daraja da mutum yake nema. Ko menene mutum ya samu, wato yarda Allah ita ce cikamakon komai, kuma ita ce ya kamata ya nutsu yayin da ya tabbatar da cewa ya samu ko yake ganin yana kan hanya wannan samunta. In muka duba Annabi Suleiman, irin daraja da Allah ya bashi da mulki da ilimi, ayoyin Alkur'ani sun mana bayani daban-daban. Annabi Suleiman Allah ya hore mushi aljanu da suke aiki, gashi nan a gabansu, duk abin da ya ce su yi za su yi. Masu iyo su ɗauko abubuwa na amfani a cikin teku, masu gina guraren ibada da sauran abubuwa da aka ba mu labari. Ga iska da Allah ya bashi, wali Sulaiman riha guduwa sharun wa rawahu shar. Iskan nan da ya tashi ciki, in ta tafi misali kafin wato maraice, tafiyan wata za ta yi. Haka in za ta dawo misali ko da safe ne ko da maraice, duka takan yi tafiyan wata ne a yini ɗaya ko a yankin rana misali. Wannan ba ƙaramin baiwa ba ne. To amma duk da haka abin da yake nema za mu ji yake cewa menene da ya zo wucewa gurin da tururuwa suke misali suke, wata daga cikin jagorar take cewa ku shiga, kada Suleiman da mutanen shi su taka ku ba sani ba. Ya yi farin ciki da wannan ni'ima da ya ji maganan dabbobi, sai ya yi dariya yana murna. Amma da ƙarshe me yake cewa? Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tardahu. Yake cewa ya Allah, ka bani ikon gode wa ni'imomin da kai mun da ni da iyayena. Allah ya musu ni'ima. Yake cewa Allah, ka bani ikon gode ma wannan ni'iman kuma ka sa na yi aiki na kware da zaka yarda da shi. Ka duba ka gani malam, yana neman yarda Allah. Wannan ke nuna maka cewa yarda Allah abu ne mai matuƙar daraja. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labari a ƙarshen Suratul Fajr Yake cewa ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari game da wato rai da ta bi Allah kuma ta yadda da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki, yayin da ta zo mutuwa tana da wani sakamako mai girma gurin Allah. Za a ce ya ke wannan rayi wadda take cikin nutsuwa, wadda take yardajiya, abin yarda, wadda ta yarda da Allah, saboda haka ki koma ga mahalicinki Allah, kina wacce aka yarda da ke, aka yarda da ke, aka baki dukkan abin da yake buƙata, kuma ki shiga aljanna cikin bayina, kuma ki shiga cikin rahamata, ki shiga cikin bayina na ƙwarai. Ka duba ka gani, saboda sakamakon yarda da Allah Maɗaukakin sarki. Mujahid ƙarƙashin wannan ayar, Allah mushi rahama, yake cewa ai arradiyatu bi qada'illah allati alimat anna ma akhta'aha lam yakun li yusibaha wa anna ma asabaha lam yakun li yukhti'aha. Ma'ana rai ce wadda ta yadda da cewa duk abin da ya same ta ba zai kubce mata ba, wanda ya kubce kuma ba zai same ta ba. Wannan ana faɗi ne ga rai, kyakkyawar rai wadda ta yi aiki na ƙwarai, ta yadda da Allah a lokacin mutuwa. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Sannan hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, manzo yana mana bayani akan muhimmancin wannan yarda na Allah Maɗaukakin sarki. Ya zo a hadisi da Ali dan Abi Talib ya rawaita daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa addu'a ce da manzo yake karantawa bayan yayi wutiri, bayan yayi sallama, in ji malamai. Wannan hadisi manzo yakan ce: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsika. Wannan hadisi wato Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah duk sun rawaice shi. To sai dai kuma ga lokaci ya mana halin shi, ba za mu samu fassara hadisin ba, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu zo mu fassara wannan hadisi kuma mu yi ƙarin bayani a kan shi. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wadda in ta kyautatu aikin zuciya, wadda in ta kyautatu jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.